Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM. Suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu live. Gabanin mu ci gaba kuma, website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Akan wannan site akwai shirye-shirye mu da kuma nambobi mu da ake daukawa ya kira mu duk lokacin da muke shiri. Mun buɗe phone line, sun kana da wani contribution, you welcome to call in. Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wannan bawan Allah da aka kama shi yake kurkuku, yana zuwa court back and forth, wanda aka ce ya yi batanci, maganan batanci game da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai kunnuwan Qibla FM kowane lungu, muna nan muna bibiyan wannan case in nan. Duk abin da yake yana gudana muna samun information. Wani critical information da ya to Qibla FM ya nuna cewa kaman very soon za a sentence bawan Allah nan. Shi alkali Sarki Yola ya ba da wannan sentencing nan. Kuma abin da muka gani muka ji, in dai kan shi zai yanke hukuncin nan, to za mu fasa muku coin na yanzu nan ku gane lissafin da yake annu alkalin na yanzu nan. Let's go, we'll have a quick one. Brilliant. Duk da kuke sauraron mu kuma, website mu shine qiblafm.com. Kan wannan site nan akwai contact details na Qibla FM, akwai kuma resources mu. In ka miss shirin mu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, kaya ka searching shi wurin nan ka same shi, ka listen from A to Z. It's been over 1.5 year kenan, za a je shekara 2 da aka kama Sheikh Dr. Abdul Jabbar dan Sheikh Nasir Kabara, wannan babban malamin da ke Kano State, Nigeria. Ina ce bayan wani zaman da ya yi tsakanin shi da wasu maluma a cikin jihar Kano, an kare wannan zaman, shi gwamnati ta daure shi, aka kai shi kurkuku, aka ce wai akwai evidence kamar ya yi maganan batanci game da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To magana ya zama court case, kai kawowa every now and then, ana kai shi a kawo shi. To alkali Sarki Yola, wanda ke riƙe da maganan nan, wanda ke riƙe da wannan maganan nan, wato ya kusa yanke hukunci kan wannan case in, ya kusa ya yanke hukunci. Wannan abin da aka zarge Sheikh Abdul Jabbar da shi, case ne da yake hukuncin wannan case in shine kisa. In aka finding ka guilty, shine the most da za ka samu. Amma Qibla FM reliable sources waɗanda yake suna nan ƙarƙashin lafirushi wannan alkalin nan, mun fahimci abin da yake so ya yi. Kuma as of wannan very moment ga, shi wannan alkali yana da intention zai sentence Sheikh Abdul Jabbar 26 years in prison, shekara 26, 26 years zai sentence shi. Wasu sun bukace ya yanke hukuncin kisa. To na kisan nan, alkalin nan bai samu, bai ba shi in line ta wannan shanin kisan nan. Amma inda ya nuna open yana so ya sentence Sheikh Abdul Jabbar shine 26 years in prison. Kuma wannan 26 years nan zai cire shekara 1 da watanni ranar da zai yanke hukuncin nan. Zai cire wannan shekara ɗayan nan da wasu watanni cikin shekaran nan na 26 years nan, shi sentence, ba shi sentence 24 years and some month. To daga nan alkalin nan, duk wanda ke da matsala ko abin da zai attach with wannan sentence, ko wani abu ne da yake wani process ne na legal process, shine bayan ya bashi wannan sentence nan, wanda bai mishi daɗi bai shi ya tafi ya je appeal wannan case in nan. Amma shi wurin shi nan inda yake tafiyan nan, abin da ke gaban shi as of now, shi Qibla FM muke fasa muku coin nan, Shine yana nan in line ya bashi 26 years wato sentence. 26 years. To wannan shekara 26 da yake dokan niyya ya ba Sheikh Abdul Jabbar, shin adalci ne? Domin ku duba nan, waɗanda suka ce an zalunce shi, su suna son su ji an sake shi, ba su son su ji wannan batu wai za a yanke mishi wani shekara kaza, ba sa son wannan. Waɗanda kuma suka ce ya yi batanci a yanke mishi hukunci, su kuma wasu na neman hukuncin kisa. To yanzu kun gan alkalin ya shiga saka mai wuya kenan, domin in ya ba da 26, waɗanda sun ce bai musu ba, waɗanda kuma suke gan zalunce su, su kuma dole za su ce kaman wannan ba just ba ne. Za mu je daga Kano State, Nigeria yanzu nan mu yi magana da Malam Muhammadu Kabiru, yana nan standby. Salamu alaikum, Malam Muhammadu Kabiru.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu, Malam Fu'adu.
Ya kake, ya kuma wato mutanen Kano?
Wallahi kowa yana nan lafiya lau, Kano tana nan lafiya lau, masha Allah, mun gode wa Allah.
Malam Muhammad Kabiru, wato wani reliable information da ya shigo hannun Kibla FM wanda ya nuna, ya ba mu fahimtar hankali ko tunane ko niyan da wato alkali Sarki Yola, wannan alkalin da ke zaune kan kesin Sheikh Abdul Jabbar, yana da niyyar ya yanke mishi hukunci na shekaru 26. Wannan 26 zai cire kuma shekara 1 da wasu watanni, in ya kai shekara 2 ne cire 2, sannan ya bashi 24 na. Wannan abin da muke ji, in ya yanke irin wannan hukuncin ga wanda suke dama da agu za su ce ba yi adalci ba, domin ta wani ɓangare wasu na neman hukuncin kisa, ka gane ko, waɗanda suka ce ya yi batanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ta wancan ɓangare kuma waɗanda suke gan an zalunce shi, su kuma suna son su ji kaman an sake shi, an dismiss case nan. Ya za ka process irin wannan situation in ya yanke irin wannan hukuncin ga, da kuma mutanen Kano ya za su doki wannan wato pronouncement mun ji? Na'am.
To ai Malam Fuad da mai sauraro na a wannan lokaci, mu a iya fahimtar mu, in aka ce an yanke mai wasu shekaru, mu a wajen mu, mu ba za mu ce ba ya adalci ba, amma mu ba haka muka so ba. Mu a yanda muka so a fahimtar mu, mu mazauna Kano wanda muka mun san Abdul Jabbar ya ɓatanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba magana ba ce wai ta maganar shekaru wa a yanke mai, ko shekara 100 aka yanke mai, mu a wajen mu ba haka muka so ba. Abinda muka so a yanke mai hukuncin kisa kamar yadda addinin musulunci ya ce duk wanda ya ɓatanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hukuncinsa a kashe shi, kamar yadda Shehul Islam Ibn Taymiyyah ya yi shahararren littafi wanda ya littafi akan, in ba na manta sunan littafin, wanda aka yi magana akan kisan wanda ya zagi annabi, hukuncinsa kisa ne. To duk wanda ya tabbata kamar yadda Abdul Jabbar ya tabbata akwai abubuwansa wanda ya tabbata ya zagi annabi ko ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu magana a yanke mai hukuncin kisa shine adalci. Amma aka ce shekaru, to shekaru ai ba hukuncin da addini ya ce ai ba kenan. Mu abin da muke so a yanke mai hukuncin kisa, tunda duk wanda ya ci mutuncin annabi hukuncin da aka ya kamata a yanke mai hukuncin kisa. Wannan shine abin da mu fahimtar mu, mu mazauna Kano, wanda muke so a yanke mai hukunci, Malam Fuad.
To Malam Muhammadu Kabiru, to waɗanda suka ce wai an zalunce shi, wai kun ce kamar ya zage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi kuma in an bashi 26 nan yana nuna wai wannan ya karyata wannan maganan ku da kuka ce ya zage shi kenan, domin hukuncin kisa shi ne ya kama wanda ya zage kuma bai samu hukuncin kisa ba. Me za ka gaya muna game da wannan?
To ai in aka bashi shekaru, shi sarkin Yola shi ne mai laifi, saboda akan me ya daure shekarun kenan? Saboda me zai daure shekaru 14 na me? Na ya ci mutuncin annabi? To in ya ci mutuncin annabi hukuncin sa kisa, in bai ci mutuncin annabi ba to me ne daure shi? Sakin sa ya kamata ya yi. Allah ya saka fahimce ni da mai sauraro ya fahimce ni, Malam Fuad.
Bi ma'ana in ya bashi 26 years nan, da gare ya sake shi ke.
To na me?
Na'am.
To na me? Na me shekara 14 na me? In aka ce ya ci mutuncin annabi ne aka bai shekara 14, to wanda ya ci mutuncin annabi, mu a iya fahimtar mu, mu musulmai, Kashe shi ake.
To uku wannan littafin Ibn Taymiyyah Ibn Taymiyyah.
ko ya tuba. Yawa, Asarul Masalul, yawa, Asarul Masalul ala Shatimir Rasul, zararriyar takobi akan wanda ya zagi manzon Allah. Wanda ya zagi manzon Allah ko ya tuba, hukuncin sa kisa, kashe shi ake. Tuban ya mai amfani a lahira, amma mu a wajen mu nan duk wanda ya zagi annabi kashe shi ne.
To yanzu Malam Muhammadu Kabiru, in aka yanke mishi 26 years nan, wannan wasu suka ce wai alama ne kamar bai zage manzo Allah ba.
kisa shi ne.
Waɗanda suka ce ya zage A ina kawo waɗanda in shi alkali ya ba da wannan sentence da waɗannan mutanen nan za ya ce kamar su mishi kariya kenan kage, tunda alkali ya wanke shi kan wannan.
Ba wai wasu ba, Malam A'a, Malam Fuad, ba za a ce an mai ƙarya ba, amma dai shi wanda ya ɗaure shi shine abin tuhuma. Mu a fahimtar mu ko kuma a abu da ya fito zahiri, ya ci mutuncin annabi. Mu kuma duk wanda ya ci mutuncin annabi kashe shi za a yi. In ko ba a kashe shi Malam Abdul Jabbar ba, aka yake mai hukunci shekara 14, to shekara 14 ta ne?
26 she ya cire biyu cikin sa 24 zai zama
To ko shekara 100 ce ta me, Malam Fuad? Alƙalin ya kamata a tambaya ta me wannan shekarun da aka ɗaure shi a na ya ci mutuncin annabi. To daman a addinin musulunci, a matsayinka na musulmi, alƙali duk wanda ya ci mutuncin annabi shekaru ake yanke mai a kurkuku ko me?
Amma mun ji wasu maluma sun ce
Da a yanke Malam Abdul Jabbar shekaru, kwara a ce an sake shi.
To wasu maluma sun ce wai abin da alkali zai faɗi a yadda da wannan maganan nan. To in suka zo kuma bayan alkali ya ce bai zage manzo Allah ba, in ya bashi wani sentence daban, in 26 years ne ko 24 ne, in ya bashi wannan sentence na, wa'annan mutane ya kamata su janye maganan cewa ya zage manzo Allah, ko dai a bai kamata su janye ba?
A'a, ai da mutane wanda ba mu, wanda ba ni ba da ni, ai ba za mu janye ba, tun daga abu ne zahiri. Kana da audiyon, ina da audiyon, ɗalibansa suna da audiyon, shi ma yana da audiyon. To tun da mu a fahimtar mu ya ci mutuncin annabi, to babu magana wai dan an sake shi wai a ce wai bai ba. In bai ba, babu kenan.
Sai sa bi ma'ana Abin da alkalin zai yanke hukunci, in dai ba kisa ba ne, a wurin ku kaman bai yi adalci kenan, wanda kuke ga yayi batanci ga ma'aiki.
Mu muke tuhumar kanmu kenan. A'a, ba a wajen mu ba, a wajen addinin musulunci. Ai addinin musulunci yana game da ni, yana game da kai, yana game da duk wani wanda yake a kan kowa. A addinin musulunci ya kafa sharɗi akan wanda in yi zina ga abin da za a yi mai, wanda ya yi sata ga abin da za a yi mai, wanda ya yi zina, wanda ya yi komai ga abin da za a yi mai. Haka wanda ya zagi manzon Allah, mai hukuncinsa? To kaga ba a wajen mai laifi ba, a wajen addinin musulunci. Addini ma yana tuhumarsa akan me yasa bai yi wannan hukuncin kisa ba. In kuma bai mai ba, to sai ya faɗi ashe bai zagi annabi ba. In bai zagi annabi ba kuma, to bai kamata ma a ɗaure shi ba, a sake shi kawai ya dinga yawo a gari kamar yadda nake yi, yadda kowa yake.
Duba a waɗanda kuke sauraron mu yanzu na on Cable FM, saboda wasu maganganu da Malam Muhammadu Kabiru ya yi, ko kuma za ku kira ku zo ku bubbuga maganan shi da inda ba ka yi rayu da shi ba. Shi dai yana faɗi fahimtar shi ne, fahimtar shi yake bayarwa nan kuma Cable FM ne, ba ana ka fahimtar ka, ka faɗa naka. Amma Malam Muhammadu Kabiru, akwai wani malumma cikin su, akwai Malam Bello, ya ce kaman wai kotu abin da ta yanke hukunci dole ne ya kamata a yadda a karɓi. Kaga wannan kuma suna cikin malumman da suka ce yayi maganan batanci ga Maki sallallahu alaihi wasallam. Ga shi nan kuma ka kuma kana ce kan ba dole Menene dalili?
Akwai dalilin da yasa yayi wannan. Yana kyautatawa alƙalin zato ne akan ba zai sake shi ba kuma ba zai yanke mai hukunci na ɗauri ba. Yana kyautatawa alƙalin zato zai yanke mai hukuncin da addinin musulunci ya ce a yanke mai, shi yasa ya faɗi wannan.
Bi ma'ana yana da wani yaƙini, yana da wani yadda kamar alkalin ya yanke hukuncin kisa kenan.
Yawwa, yana da yaƙinin inda alƙalin nan ba zai saki Malam Abdul Jabbar ba haka kawai sai ya yanke mai hukuncin kisa wanda addinin musulunci ya ce a yanke mai.
Bi ma'ana sai ya yaudare mutane kenan da ya ce wai a yadan, ko dai yaudara kenan yi ko dai?
A'a, waye ya yaudara?
Shi malami Malam Bello inda ya ce kaman a karɓi.
Ba yaudara ya ba,
A inda ba da hukuncin
kisa ba, ba yaudara ya ba.
A cikin magana ka, in ba da hukuncin kisa ba, bi ma'ana ya bai karɓa kenan. Ga wani kira nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Ni Ni a wajena ba na raba ɗaya biyu zai a yanke mai hukunci.
Wa alaikum salam, ya sunanka, daga ina kake kira?
Sunana Adamu Ibrahim, ina kira daga nan jihar Ekiti State, Nigeria.
To, welcome to Qibla FM, duniya na sauraron ka kai sai, go ahead.
Alhamdulillah, Mr. Fuad, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Ina son zan dan yi ma shi wa yake da suna Malam Kabiru ne ko wane ne?
Eh, Malam Kabiru, eh, almajirin Sheikh Ibn Taymiyyah, ina jinka.
Da Allah, da Allah, ko zai iya tabbatar min da inda Malam Abdul Jabbar ya zagi Annabi?
Ya ji ka sarai. Malam Kabiru, ka ji Eh mana, a Kai ka tambaya mana, bai kira suna na ba.
Eh, ni ake jiran ba da amsa? Eh. Yawwa.
Ko Malam Kabiru.
To, Malam Fuad.
Aha. No, yana ji.
Malam Fuad.
Na'am, yi magana.
Zan faɗi abu biyu wanda nake da tabbas, wanda ya sani na sani. Malam Fuad. Ya ce ya danganta Annabi da kwartanci, wa iyazu billahi, wannan zagin Annabi ne. Ya danganta Annabi da fyaɗe, wannan cin mutuncin Annabi ne, zagin Annabi ne. Wannan abin kowa ya sani, shi ma mai sauraron ya sani, ni ma na sani. Malam Fuad, kai ma ka sani.
A na sani.
Wannan abin abu ne zahiri.
Yi maganan kanka, ka bar sa ni cike ta, ni ma na sani. Ni ma na san me.
A'a.
Yi magana ma kai maganan kanka.
Ai da a'a, Tsaya Malam Fuad, ai ba abu, tsaya, ya haƙuri.
Malam Kabiru.
Ai kai tambaya ta kai.
Malam Kabiru.
To.
To, ina jin ka.
Yawwa, wannan abun tamkar rana ne, tamkar rana ne lokacin azahar, kowa yana ganin sa. Ya danganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kwartanci, kowa ya sani. Ya danganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fyaɗe, kowa ya sani. Wannan cin mutuncin Annabi ne, zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Dan wa mai kira, ka ji ko?
Assalamu alaikum.
Na'am, gyara sayonka dan wa kai magana da kyau.
Malam Kabiru.
Yana ji.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Assalamu alaikum, Malam Kabiru.
Yana jin ka, yi magana, yi magana.
Masha Allahu, abin da nake son in fahimta a nan wajen. Wai shi dama addinin Musulunci, idan misali malami ya koro karatu, yana karatu, idan ya yi misali ya ce kamar abu kamar kaza, shin idan ya ce kamar kaza ya tabbata kenan mutum ya tabbatar da cewa wannan abin ta hakiki shine yake nufi?
Tambaya ta kake?
Tambaya ne mana.
Eh, tambaya nake yi.
To, yawwa, to maganar da zaka gaya wani ba daidai yake da maganar da zaka yi a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Abdul Jabbaru ya danganta Annabi da mummunan abu. Ya ce shi korewa yake. Haka ya faɗa, da kansa ya faɗa korewa yake. Sai aka ce to nuna mana inda aka faɗa abin, balantana ka kore. Babu shi. To duk wanda ya ce ma wane kana kaza, amma aka ce to kore, a kore abin, babu inda aka tabbatar da abin ma balantana a kore, cin mutunci ne. Ya ce korewa yake, to nuna mana inda abin ya tabbata ma balantana ka kore.
Salamu alaikum, Malam Kabiru.
Ina jin ka fa, ina jin ka, ina jin ka.
Kai abin da ka sani ne, abin da na sani, abin da duniya ta sani. Wallahi kai ka sani, duniya ta sani, wallahi Malam Abdul Jabbar cikakken masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ka sani.
Wallahi Allah ban yadda ba.
Ina zuwa, salamu alaikum. Ka banni na Ka banni ne in yi magana.
Wallahi ban yadda ba.
Ka banni in yi magana.
Yi magana, yi magana on Qibla FM.
Waɗanda za su yanke hukunci. Duniya ita ce nan za ta yanke hukunci.
Ba shakka.
Malam, muna bin Malam Abdul Jabbar, muna bin karatuttukansa, muna bin sa, ba da ka muke bin sa ba. Kuma sannan in har akwai wani abu da Malam Abdul Jabbar wata manufa da yake da ita domin ya ci zarafin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zai yiwu a ce mu da muke bibiyan sa mu ba mu sani ba. Sai ku ne nan za ku zo ku wayan mana da kai. Sannan kuma bayan haka, hatta na karatuttukan da Bakari Mika'ilu la'anatullahi alaihi Nasu ajma'in.
Dan wa second. Dan wa yi magana kan topic now.
Ya guguntule, ya ɗauko ya guguntule.
Karatuttuka ne wanda aka yi su, akwai wanda yake an wuce shekara 1 da yinsa. Akwai wanda yake an kai kusan shekara 2 da yinsa. Kana nufin cewa duk a tsawancin wannan lokutan da Malam Abdul Jabbar ya gabatar da wannan karatuttukan nasa, duniya ba ta fahimci cewa ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai bayan shekara 2 kenan sannan ku kuka gano?
Malam Kabiru, kaji?
A'a, ai ya ce in bari ya gama, ai ina jin sa.
Sabida haka abin da nake so da kai, Malam Kabiru, idan ku daina yaudarar al'ummar duniya, al'ummar duniya su ba mahaukata ba ne. A wannan karnin da muke ciki, ban ga wani malami wanda ya ba mu addinin musulunci gudunmuwar da Malam Abdul Jabbar ya ba mu addinin musulunci ba, da irin kariya da ya ba wa
Kamar wanne?
Wai kamar wanne? Dan wan mai kira kai magana, wai kamar me? Yana maka tambaya, Malam Kabiru na tambayanka.
Me yake cewa?
Wai ka ce gudunmuwa, ya ce kamar wani wurin gudunmuwa, ce kai bayani kan shi.
Gudunmawan da ya ba mu addinin musulunci shine a mu mun sani, shi ya sani, dukkanin abubuwan da suka faru wanda yake idan aka samu wani wanda ya ɓatanci ga annabi, ko aka samu wani malami daga cikin malamin wahabiyawa ya kausassan magana a janibin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, Malam Abdul Jabbar shine nan malami na farko wanda yake saukan mu da wannan kowane da shi raddi.
Mun gode. Wai ya yi ya kada kuma shi ke kadawa kuma ya yake wabiyawa. Kaji ko Malam Kabiru, wai shi yasa ne kuke kin shi.
To ai
Na'am, kaji?
Malam Fuad.
Na'am, ya muna ji.
Ai kamar yadda ya faɗa, ya ce wai shekara nawa ana karatu ba a yi mai raddi ba, to bai sani ba ne. Ina jin ni na san Malam Abdul Jabbar ya kai shekara 30 kuma ina bibiyar karatunsa. Amma ni na tabbatar a wannan shekarun babu lokacin da zai abu wanda ba a mai raddi ba. Na sani tun a baya, tun duk malaman nan har aka zo kwanan nan Malam Kabiru wanda ake kira da Kifi, sai da ya ɗau maganganunsa daki bayan daki, ɗaya bayan ɗaya na mai raddi, har littafi ya rubuta akan raddin Abdul Jabbaru. Ya yi lakcar na ya tafi ƙwaya 50 akan Malam Abdul Jabbaru. Shi ne bai sani ba ko baya tsaurara, shi Malam Abdul Jabbarun da ɗalibansa sun sani.
Ga wani kira nan. Salamu alaikum kira, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam, sunana Ayuba, ina kira daga Najeriya.
Najeriya, wani jihar?
Jihar Plateau, Jos Local Government.
To go ahead on Cable FM, Malam Kabiru, ka ji shi. Muna ji.
Na ji Malam Kabiru, ni abin da nake so nan faɗa nan, Mr. Fuad. Mutum duk abin da mutum zai yi, ji tsoron Allah. Shine kawai. Watan wayannan mutanen sun zalunci bawan Allah nan, mu kanmu da muna cikin masu zagin Malam Abdul Jabbar. Amma menene, bai yiwuwa ka kalli kamar Malam Abdul Jabbar ka ce wa ya zagi manzo Allah, ba zai yiwu bane. Abu ne wanda hankali ne ba zai ɗauka ba. Abu ne wanda hankali ma da tunani ba zai ɗauka ba. Su dai kawai sun cuce shi ne da kowanne da wani manufan shi. Shi gwamnan Kano Malam Abdul Jabbar ba sa shiri da shi, ya biyo ta wannan hanyar ne don ya kuntata mai. Sannan ya haɗa baki da dukkan maƙiyansa suka haɗu suka taru. Amma mu abin da muke gaya musu shine duk abin da za su yi ba damuwa, su ci gaba da yi, amma akwai Allah. Daɗin ta dai duniyan nan ba iya nan ba ne. Duk zalunta shi za su yi kome, duk a cikin su nan ba wanda bai haura shekara 40 ba. Duk a cikin su nan ba wanda zai ƙara shekarun da ya ƙara yayi a duniya. To ba damuwa, duk abin da za su yi, yi lokaci ne, kamar yanzu ne za mu je gaban Ubangiji. In kuma shi Malam Kabiru ya yarda cewa Shehu Abdul Jabbar ya zagi Annabi, ni a yanzu daidai nake zan iya kira live video, shi ma ya kira bidiyo ya ɗauki Qur'ani ya rantse cewa Malam Abdul Jabbar ni bai zagi Annabi ba.
To, mun gode.
Zalunci ne kawai.
Ya zagi Annabi.
Malam Kabiru, kana magana ka ce me?
Na yadda ya zage shi ai.
Ka ji ko?
To
Haka ya ce ba. Na yadda ya zage shi ai.
Mr. Fuad.
A ka ji shi waya yadda. Na'am.
Mr. Fuad. To in ya yadda, ni yanzu zan kashe in kira ka bidiyo, shi ma ya kira bidiyo da ki Qur'ani mu rantse cewa ni zan rantse cewa bai zagi Annabi ba, shi ya rantse cewa zagi Annabi.
Malam Kabiru, zaka kai?
To kana ji Malam Fuad.
Na'am.
Yana nan ko ya gudu?
Yana nan, una za shi mutum ne ya kalubalance ka gudu tafi na.
To ya bani aya ko hadisi wanda aka ce ana ɗora Qur'ani a rantsuwa akan shi da shi.
Aya da hadisi kawai kake buƙata. Aya ta muka bashi aya ko hadisi.
Wanda aka ce ana ɗora Qur'ani a kai a rantsuwa.
Mai kira dan wa mai kira tambayar Malam Kabiru maka waƙa bashi aya ko hadisi. Shi ya tambaye ka.
Wanda ake ɗora Qur'ani a rantsuwa.
Na'am, mai kira dan wa.
Ya shiru, ya kamata ya shiru ya ce.
Na'am.
Mr. Fuad.
Aya da hadisi.
Duk musulmin duniya ko ɗalibin duniya ya san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi suratul mubahala tsakanin shi da kafiran Makka.
Haka
ko ba Qur'ani ba ne ya zo da ita?
Wannan Qur'ani
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi ya rantsuwa da kafirai ma wanda ba musulmi ba su yarda da Allah ba su yarda da manzo Allah ba.
Ka ji hujja ko Malam Kabiru?
Malam Fuad.
Ba laifi ba ne.
Na Malam Kabiru.
Ni abin da nake jira mubahala wannan wani abu ne daban, amma ya gaya min inda ya zo addinin musulunci wanda aka ce a ɗora Qur'ani a yi rantsuwa, kawai abin da nake so kenan. Ba maganar mubahala wani ai kowa ya santa.
Wai ka bashi wannan kawai mai sauƙi na abin da yake buƙata, bashi kawai mu tafi, dole ka bashi.
Mr. Fuad.
Na'am.
Mr. Fuad. In ya nemi ya goce ma wannan, amma ya yarda rantsuwa cewa ai rantsuwa akan gaskiya ko ƙarya daidai ne a addini ai ko?
Fuad.
Na'am.
Ya yarda wancan kuskure ne?
Ka da kuskure ne.
Ba kuskure ba ne. Ba kuskure.
To faɗa mana aya ko hadisi ya mu ƙara gaba.
Ba ma shin ka yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi su rantsuwan da shi ko bai yadda ba ko bai nema ba?
Ai mubahala wannan kowa ya santa, amma ba ta a ɗau Qur'ani a ɗora aka ba.
Yawwa to.
Malam Fuad.
Yanzu na yadda ina zuwa tsaya Mr. Fuad. Mr. Fuad.
Muna ji.
Ina da abu na kan hanya ne zan je wani guri. A gurguje.
Mota da ka shiga ko kan mashin ne, domin mashin ne ko mota ne, ka kai mubahalan nan fawo sai ka dawo gidanku.
Mr. Fuad.
Ya salam. Na'am.
Mr. Fuad.
Na'am.
Kana ji?
Ina ji.
Sunana Ayuba Abubakar, ina kiranka daga Jos, Plateau State, Nigeria. Ni ka ji sunana ko? To, ina roƙo ya Ubangiji Allah, in dai Malam Abdul Jabbar ya zagi annabi, Ubangiji Allah ya ɗaura mun masifa da bala'i a duniya tun daga nan duniya. Allah ya ina hawa ƙarfe kowane lokaci. Allah ya jarabe ni da hatsarin ƙarfe. Kana ji Mr. Fuad?
Muna ji, abin ban mamaki kan Kibla
Ubangiji ya ɗaura mun masifa da bala'i in dai Malam Abdul Jabbar ya zagi annabi, in ya isa shi kuma ya rantsuwa akan wannan kawai shine Mr. Fuad.
Eh, Malam
Malam Fuad.
Na'am, Malam Kabiru yayi nashi fawo. Wai ka kuma kai ka ga in ba kai ba dai duniya su wani tunani.
Ah, ni ai kai ka san bazan wannan wautar ba. Ai ba irin wannan wauta ake ba. Ai ba wauta ake a dagariyar titi ba. Wauta
ya kira sunan Allah ne zai zama wauta.
Ni abinda na yadda da shi Malam Fuad, kana ji na?
Na'am.
Abinda na yadda da shi, abinda manzon Allah sallallahu alaihi, abinda na yadda da shi, abinda addini ya zo mana da shi. A haɗu ga ni ga ka, ka fito da iyalanka, in fito da iyalaina, in fito, haka ake mubahala, ba kawai ka fito dan dagariyar rediyo ba kawai kaza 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 kaza.
Ka fito da naka.
Mu yawwa kamar yadda annabi mu ba za mu so Allah ya dora mai bala'i ba. Allah wannan addu'a da ya faɗa, Allah kai ka karɓa.
Malam Kabiru, in muka
wannan bala'in da ya jawo kansa, Allah kai ya karɓa.
Muka shirya ka fito kuwa, ka zo da yaran da Miraki.
Kana ji na Malam Fuad?
Ka fito da su muka shirya min a zuwa yi. Mu zama muka hada.
Eh, kana ji na Malam Fuad?
Kawali, na'am.
Wannan addu'ar da yawa kansa, ya Ubangiji Allah kai ya karɓa. Allah kai ya ja mai bala'i, mu ba ma so ya ja bala'i, ba ma so ya haɗarin mota.
Yo. Yau tausayi. Ga wani kira, salamu alaikum. Kina daga kan layi, ya sunanka daga naki kira? Wa alaikum salam.
Sunana Kabiru.
Eh, sunanka me? Kabiru.
Sunana Kabiru.
To ka gamu da Malam Kabiru daga Kano, ka gamu da gamuwa, shi ma sunan shi Kabiru. Muna jin kan Kibla FM.
To gaskiya ni abin da zan ce, shi an ce kawo aya ko hadisi da Allah ya faɗa ko annabi ya faɗa cewa akwai inda za a iya ɗora Qur'ani a yi rantsuwa da shi.
Shi kawai muke so ya gaya mana. Kawai abin da muke so ya gaya mana kawai aya ko hadisi kawai, ba wai ya ta kwana-kwana ba, aya ko hadisi kawai ya ce ga inda Allah ya ce ko annabi.
Na'am, yasa kai kuma kana gan kaman adalci ne kawo wannan ayan nan ko hadisin nan idai kawo.
Yawa, adalci ne in ya kawo shi kenan, falillahi alhamdu, mun yadda. In dai ya kawo aya ko hadisi inda manzon Allah ya bayani ko Allah ya bayani a cikin Alƙur'ani.
Na gane.
Kawai abin da muke so ke ya faɗa mana, ya ce gashi ga guri kawai, shi kenan.
To ya ji ka, ya sake kira, ya ji ka, eh, ya sake kira ya kawo.
Yana ta kwana-kwana ne, yana so zai gudu. Yana kwana-kwana zai gudu. Mr. Fuad, mana shi.
Na'am.
Rike mana shi da kyau, Mr. Fuad. Kai ya gudu. Yau Yau ba mu ake cewa za mu gudu ba, yau su za su
Ba zuwa. Su za su ya sala mu gode da kira.
Ka san kullum ana cewa za mu gudu.
Za ku kuma ku kama shi.
To yau kuma To yau kuma mun kama shi. Shi ma zai gudu yau. Kakka bar shi ya gudu.
A ya kamata ke dawo dawo ni da kai aini gaskiya mun gode.
Ya kawo mana aya ko
Wannan aya ko hadisi na gaskiya in bai kawo ba, ni kuma na yi mamaki, domin ni na san dai ya yi kawo, amma in bai kawo ba na in bai kawo ba, dole ba ne ce ka yi, domin sai ya kawo ya gwada aya ko hadisi. Ya nuna ya samu hujja.
Malam Fuad.
Na'am.
Ai daman in za a kwana 100 so 100 yana bincike, babu wajen da aka ce addini ya ce a ɗau Qur'ani a ɗora aka a rantse, babu wannan. Wallahi ba zai kawo ba.
Bai yawa.
Wallahi ba zai kawo ba. Ai wannan kadda in bai kamata in faɗa ba, amma wannan ɗabi'a ce ta wanda ba su yi karatu ba, a ce a ɗau Qur'ani a ɗora, in ba kai ba Qur'ani zai ci ka. Babu wannan magana, babu wannan addini.
Musulmai mu da yawa ana yawan yi, kuma kana gwada kaman ba shi Alkur'ani, mun za Allah bai ce a yaka nan ba.
Bai ce ai ba. Ai an yi mubahala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Abin ya shige min duhu. Kira da ke kan line, salamu alaikum.
A'a, an yi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, sarki dai.
Na gajiya.
Mr. Fuad.
Na'am, ya sunanka, daga na ke kira?
Ni ne Ayuba ne ne dawo.
To ba Ayuba, malam, wai aya ko hadisi fa o. Kaga gaskiya malam Ayuba, bari mu yi adalci nan. Ka san nan Kibla FM ne fa. Ka sani sarai. Kuma ba zuwa gaya, ba shigowa gaya Kibla FM, ba kira gaya Kibla FM. Kuma gonan Fuad Umar ba shigowa shi da takalmin ƙarfi. Ka shigo gonan da ka bashi aya ko hadisi, ka fidda ayan hadisi ka bashi, sai ka sa shi ka bari ya ji jiki. Kaka bar shi haka nan, gaskiya muna ji.
Mr. Fuad.
Na'am, danwa.
Kana ji, wata abin da su wayannan suke yi abu ne wanda suke yi irin na me nake yake ce ake irin na 'yan siyasa.
APC da PDP.
Eh, ka tambayen mun shi program da yake yi a tashan ka yanzu manzo Allah yi.
Ka gan ko?
Eh.
Wai wannan tattaunawan da ake yin kan Kibla FM, irin wannan sarab na manzo Allah yi, yana ta maka Malam Kabiru, ka ji shi sarai.
Malam Fuad, Malam Fuad.
Ka ji.
Malam Fuad.
Na muna ji.
Ai wannan da girmamawa mai yawa yayi haƙuri. Ai wannan magana program ba magana bace wadda
Ba na addini bane.
Akwai abu na yawwa, ba magana bace wanda za a ce In kai program to sai ka kama aya ko hadisi ko ibada ne.
Na ibada.
A'a, yanda na yi labarai a rediyo a ce an biya, eh, Allah ya bani lada.
Shi yasa bi ma'ana ba komai manzo Allah ya yi zaka ce kamar zaka yi ba kenan.
Ba ko akwai abu na ibada, akwai abu na ma'amala. Ka gane ko, Malam Fuad?
To inda ka na dan wan ya same hujjar kanka kenan, inda ka ce in manzo ba komai zai yi zaka ce zaka yi ba.
Malam Fuad.
Na'am.
Kana ji na?
Na ji.
Duk abu na addini wanda aka danganta mutum ya yi rantsuwa da Qur'ani, to ya kamata a ce annabi ya yi ko manzan ko ubangiji ya ce ai.
Na domin an gama an kawo batun Na gane.
Magana program a rediyo bane.
Dan wa ka gani wai wangan ga batun manzon Allah ne addini.
Eh, wannan magana ce ta addini, ba magana bane ta kiran awar rediyo.
Na'am dan wa, na'am dan wa Malam Ayuba.
Kana ji?
Muna ji.
Maganan a ce mutum ya zagi manzo Allah magana ne na addini ko ba magana bane na addini?
Na addini ne.
Ta addini ce.
Na addini ne ko?
Sosai sosai kuwa.
Yanzu kana ganin mas'alan ka ce na zagi annabi ban yadda ba, kai ka ce lalle na zaɓa, ya kake so a warware abun?
Shine ba Qur'ani shine abin da duk musulmin duniya ya yarda da shi. Kowa na tsoron ya rantsuwa da
To ba shi ba ne Malam Fuad.
Wannan gaskiya ne, shi an gama da Allah da sunan Allah cikin da rantsuwan.
Malam Fuad.
Muna ji nan wa.
Shi addinin mu ya ba mu ko ya bayan ya kawo abu a dunkule kuma ya rarraba mana, ya fitar mana da komai, Malam Fuad.
Muna ji ka, muna ji.
Yawwa, komai addinin mu ya fitar mana da shi, ba wai kawai mu yi abu da molan ka ba. Qur'ani abu ne mai daraja, ba mu da wani littafi wanda ya wuce shi mai daraja.
Malam Ayuba, wai ka ba shi aya ko hadisi fa kawai. Shi kawai yake nema aya ko hadisi.
Assalamu alaikum.
Na Malam Ayuba, wai ka ba shi aya ko hadisi kawai, abin da yake buƙata kenan, ba shi.
Shi ya ɗauka Kibla FM ana shigowa ba hujja.
Malam Ayuba, oh, Malam Ayuba ya samu matsalar network.
Matsala ya samu, ba hujja.
Ya gudu ne.
Ba matsala ya samu, guduwa yayi.
Salamu alaikum. Wanda ya kamata ayan nan dai da hadisi da ya samu wani malami da zai kawo, kuma ina da imani wani ya kire kawo.
Ai babu wallahi.
Ga wani karan kan layi. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Shafa'at, kuna tare da Shehu daga Spain.
Malam Kabiru, magana ya kama ka, aiki ya zo maka. Kaga wasu sunan shi Shehu. Sunan shi kenan Shehu daga Spain. Muna sauraron ka kai sayon Cable FM. Malam Kabiru, wai wani magana zuwa masa mishi ki zo ya ka Alkur'ani, ya zo ya riƙa ya yi rantsuwa da shi sauransu. Wai a bashi aya ko hadisi, manzo Allah ya yi ko Allah ya rubuta ce a yi. Shi kawai in ba an bashi wannan abin ba, kana masa mishi wai shayi wannan abin nan. Wani dan wanda yayi wannan ma rantsuwan, shi ya roki Allah wai kada Allah ya karɓi rantsuwan wannan dan wannan, in ba ka dan wannan ya wahala, abubuwa ya same shi. Ka gane ko? Shi yasa kai kuma ina son ka kwanta da hankalinka, Shehu daga Spain, ka yi magana, kari ka je ka wani abu ya happen. Muna jin ka.
To alhamdulillahi rabbil alamin. Shehu Fuad, muna muku gaisuwa ta fatan alkhairi da kai da yan uwa masu aiki duk baki ɗaya da shi wannan mataimaki, wannan malami. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin, amin.
A gurguje, ina jin abin da muke ake tattaunawa kai na yau da kullum game da na Sheikh Malam Abdul Jabbar. Wato abu ne wanda yake ya ja tsawon lokaci da yake bi kamata ma ya kai wanga lokaci ana cikin wanga programin wannan bawan Allah ba, inda gaskiya zai yi aiki. Kamar yadda na ji a bakin shi Malam Kabiru ya ce hukuncin wanda ya zagi annabi shine kisa, ko ba haka ba?
Haka ya faɗi.
Masha Allah. To in dai hukuncin wanda ya zagi annabi ita ce kisa, to ashe ba jinkiri cikin wannan.
Ba wani sauran bincike.
An tabbatar kamar wannan ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, babu jinkiri cikin yi masa kisa.
Aha. Kaji? Malam Kabiru.
To ta kaka.
Ina ji wallahi.
Tabbatar ya zagi annabi, za a saura ana jinkiri, ana bata lokaci, batun annabi fa ake yi fa. Yau a ce Malam Kabiru ka fito waje ka doki sifika kana annabi ai kaza ne, annabi ai kaza ne, kana batanci zuwa ga annabi, kana zagin annabi, yani fili a bayyane kowa na jinka, ina jin baka kai cikin gidanka an gama da kai.
Wannan gaskiya ne.
To ashe in dai ba a yi haka ba, aka ja magana har ya kai shekara, ina jin ya kai shekara ko Sheikh Fuad, in dai
Kai, shekara ɗaya da rabi ke ga za shi shekara 2.
Masha Allah. To wanda ya zagi annabi fa a saura wala-wala da shi har fiya ga shekara, ka san nan babu. Mu koma cikin ayan Kur'ani, kar mu manta da kanmu. Ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qisti wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun.
Ubangiji Allah fa shi fa yana da labarin dukkan abin da muke aikatawa. Dukkan abin da ke cikin zukatanmu Allah na da labarin shi, don shi ne wanda ya yi mu. Kada ka munana da wani wai don wata tangarda na tsakanin kai da shi. A'a, in mai shin ya yi adalci, ka adalta mishi. Ka yi mishi adalci lokacin da yake shi adili ne. Kada ka doki wata abu daban da yake yana tsakaninka da shi na wata husuma, ka zaunar da wannan abin na ka azabtar da shi. A'a, Allah na baka labari fa, shi yana da labarin abin da kake aikatawa. Saboda shi ta fannin ilimi ba abin wasa ba ne. Yau muka koma zamanin annabawa da dama da suka wuce, an kashe annabawa kan hata, kan bata, kan irin ababa haka. An kashe waliyan Allah da dama kan ababa haka. Mutum ma in shi kai naka tunane na tunasar maka kamar yayi su'ul adab ko yayi wata mummunan abu, to she aka tambaye shi ya ce a'a, ba shi haka yake nufi ba, ga abin da yake nufi. To yaya shi da ke da zuciyan shi da Allah da ya halicci mai zuciyan, kai da ba kai ke da zuciyan ba, ba kai ka halicci zuciyan ba, yaya kai ka san kaman ga abin da shi yake nufi? Shi ya ce maka ga abin da yake nufi, she yanzu kai kana masa shi ka tabbatar da shi kan naka ra'ayi, saboda me?
Nana Kabiru, wai saboda me? Wai saboda me? Ya ce ba haka ba ne, ba nufi shi kenan ba. Saboda me kuma kake matsawa? Ya maka tambaya.
Fuad, Yau fa muka koma kan waɗannan bayin Allah, salafawa, ko in ce yan izala, waton duk wanda yake ba kan nasu akida yake ba, me shin ma kai musuluncin shi da rauni.
Na'am. Bari mu ji bakin Malam Kabiru. Malam Kabiru, ka ji Shehu ko? Shehu daga Spain, wai kana masawa ka tibi ma bawan Allah nan wani abu ne. Ka san kuma ba haka yake nufi ba, bai da wannan niyya. Wai me yasa ne kuke haka ne? Yana tambaya. Ya baka kuma ayoyi fa, Shehu ya karanta Alkur'ani, ka ji ayoyi ko?
To ai Malam Fuad, ai shi wannan fahimtarsa ce, ba abin da za a tsaya a wani sharhi ba ne. Ai ita fahimta irin wannan, kamar yadda ya ce ga abin da yake nufi, sai da aka tambaye shi me yake nufi. Ai ba yau aka fara abin nan ba. Duk wanda yake fa ba a Najeriya ba ko ba a Kano ba, ko da abin yayi rana tsaka, wannan abin fa ba yau aka fara ba, sama da shekara nawa ana aka fara. Kuma saboda gwamnatin jihar Kano tana son Malam Abdul Jabbaru, saboda ka a kashe shi kamar yadda ya faɗa, aka sa mai security a gidansa, aka ce ya daina fita saboda kan wata matsala ta zo ta faru, kan wasu su hauro. Aka killace shi, aka ce a daina shiga gidansa kuma ya daina fita, saboda in yana fita, kamar yadda yake faɗa, za a iya zuwa a je a mai abin da ba shi ba ne. Allah ya sa ya fahimce ni.
Ke ka fahimta ko?
A'a, Shehu Fuad, lamari ta ilimi fa ba haka yake ba. Shi yasa na doke shi, shi na misali. Na ce yau shi Malam Kabiru a ce ya riƙa sifika yana annabi kaza, kamar yadda suke fada, kamar shi Shehu Jabbar ya ce ya ce annabi ya yi kaza, annabi ya yi kaza.
kai Malam Fuad, Malam Fuad. Malam, hello?
Na'am.
Malam Fuad.
Muna ji.
Ai shi salon da yake faɗa ba haka ba, ta wannan salon shi Abdul Jabbarin ya fito ba. Ai ba ta wannan salon ya fito ba. Ai ba ta wannan salon ya fito ba. Ka san kowa da irin salonsa a abubuwa. Ba irin wannan salon ya fito ba. Me ba irin wannan salon ya fito ba? Ya ce annabi ya yi kwartanci a gaban jama'a, a gaban dubban jama'a. Ya ce annabi ya yi fyaɗe a gaban dubban jama'a.
Wata tambaya. Bari mu mai wata tambaya.
Shi ya sau Na tsaya.
Yana ji.
Eh, nan kamar yadda ya ce Malam Abdul Jabbar ya tabbatar da annabi ya yi me, ya yi kwartanci ko ya yi me ya ce?
Wa haka ya faɗi.
Eh.
To a cikin wasu littattafan ne shi Malam Jabbarun ya karanto yake cewa wai annabi ya yi kazan?
Shi za a tambaya, shi aka tambaya aka ce nuna wajen ya kasa nunawa. Shi za ka yi wannan tambaya, ba ni ba. Shi za a yi wannan tambaya. Tambayar da muke so ya amsa mana kenan, har yanzu bai amsa ba.
A'a, ya amsa muku. Ku ne ba ku son ku fahimci amsa.
Shi Malam Fuad, shi
Abdul ya ce muku cikin littattafanku yake fitowa da maganganun da yake ya yi kama da
To haka ya faɗa? Malam Fuad, haka ya faɗa?
Yau Malam Kabiru.
To me yasa da aka zo muƙabala bai nuna ba?
A Malam Kabiru, yau zan yi ma tambaya to. Yau A doko Matsalolin duniya a dibiya maka, a zo a ce Malam Kabiru, kana da minti 10 ka ba da jawabi.
Ina ji fa. Ina jin ka fa.
Minti Yana ji.
Malam Kabiru na ji? Malam Kabiru, kaya ka ba da wannan jawabi cikin minti 10, wannan mas'ala ta duniya?
Allah ƙara shehi lafiya. Wallahi duk abin da na fahimta gaskiya ne, in aka tambaye ni sai na ba da amsarsa a minti 10. In dai na san ni ina da yaƙinin akan tambaya ƙwaya ɗaya, aka bani minti 10, aka dawo aka bani minti 5, wallahi sai na ba da wannan amsar. Shi ma dan ba shi da amsar ne shi sa bai bayar ba.
To kamar yadda ka fada kuma Malam Kabiru, ka san salon kowa kuma daban-daban ne. Akwai wanda yake in zai zauna ya yi karatu ta ilimi, yana karatu cikin nasuwa, yana son lokaci, kamar yadda shi shehi wannan yake karatunsa mutane ke fahimtansa da fanni daban-daban ta fahimta. To haka kuma ya kamata a bashi lokacin da zai walwale kanshi ba tare da minti 10 ko minti 20 ba. Don ba karatu ne wanda yake ya doke shi cikin littafi ɗaya ko biyu ba.
To dan Allah shehi dan ba na minti 1 Dan Allah. Malam Fuad.
To.
Duk mai bibiyar Malam Abdul Jabbaru, in yana bibiyarsa, in ya faɗi matsala zai daki ƙirji ya ce yana jira duk wanda zai zo ɗan salafiya, ko daga bacci ya tashe shi zai ba shi wannan amsar. Ko ina ko a ina in aka tashe shi zai ba da wannan amsar. In kana biyan Malam Abdul Jabbaru, shi da kansa yake cewa a sa musu muƙabala da ɗan salafiya da kowaye a duniya, yake faɗa kai ko Ibnu Taymiyya, kai ko Ibn Baz, duk irin wannan maganganun. Sai da aka zo za a yi muƙabala ma, shi kake so ka bashi mafita, shi ba da kansa ya inviting din muƙabalar nan, kuma shi ya ce ko daga bacci aka tashe shi, ƙarshen dai magagi mutum a tayi daga bacci, ko daga bacci aka tashe shi yana da hujjar da zai kare hujjojinsa a ɗan takaitaccen mintuna. Mintuna 10 suna da yawa. Shi har yanzu ba kai minti 10 ba. Har yanzu tunda ka kira wayan nan ba kai minti 10 ba har yanzu.
Ai Shehi Malam Kabir, wato kana ji.
Har yanzu ba ka faɗi abubuwa da yawa, ka faɗi abubuwa da yawa.
Lamari fa ta ilimi yana da zurfin gaske.
Su fa minti 10 10 aka ba su suka kare hujjojinsu su sauran malaman. Kai yanzu maganar da kake a maganganun da kai ka faɗi maganganu na hankali da na ilimi, amma har yanzu ba kai minti 10 ba. Kuma kai a wajen Kamal Abdul Jabbar malami ne. To malami kai da ba malami ba ma a wajen ka kana ganin kana faɗa abubuwan da baka yi minti 10 ba, ina ga Abdul Jabbar matsala ƙwaya ɗaya a ce ba zai iya ba da ita a minti 10 ba. Kuma shehi mai adalci, ya kamata in aka ce za a tattauna akan abu, mintuna sun yi ma kaɗan, to ya kamata a ce ka fara tattauna abin. In aka kaɗa ƙararrawa sai ka ce to ni da mintuna sun min kaɗan. To amma shehi fa gaba ɗaya tun da aka fara matsalolin baya shiga matsalar gaba ɗaya, dai a ce sai dai ce minti 10 ta yi kaɗan, minti 10, minti 10. Ya za a yi a ce za a yi muƙabala? Kuma kai ka inviting ɗin muƙabalar nan, kai ka ce a zo a yi muƙabalar nan a kowane lokaci, kai ka ce duk wanda aka kayar a kai shi bursun har ƙarshen rayuwarsa.
To zan ba Malam Kabiru masala ta ƙarshe. Wato tambaya ta ƙarshe shine a shi wannan wanda ke jibiltar lamarin shi Malam Abdul na kotu, shi alkalin nan, ina jin na ji kamar ya yanke hukunci shekara 26 ko shekara 24 ne ko?
Yake plan, yake intend.
A'a, bai fa yanke hukunci ba.
Yana intend ya je ta wannan line.
Ah, okay. To ina jin tun lokacin da magana ya shiga a hannun alkali wanda yake yana zaman musulunci, alkali ne ta musulmai. Zance ya zo gare shi, aka dora ga wanda ake tuhuma na ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Har izuwa yaumina haza, wannan alkali bai iya ya gano e ko a'a ba. Da jama'un da suka tuhumi shi wannan bawan Allah, har yau ba a tabbatar da e ko a'a ba. Malam Kabiru, me za ka faɗi da wannan tsawon lokaci?
A'a, Malam Shehi, ai addinin mu shi ya yarda da shaidu. A kawo shaidu akan kowace matsala. Addinin mu shi ya ce a kawo shaidu akan kowace matsala. Ba kawai zuwa za a yi da ka ba. Kawai ka zagi annaba, ka zaga, kawai a yanke makunci. A'a, aran ma. Ai ka riga ka sani, ai ba abin da baka sani ba akan wannan abin. Ai dole ne da shaidu kuma da sa ranaku, saboda ba shari'a da jabar ba kawai ake a shari'a kotun ba. Akwai shari'u, wannan yau aka sa mai, gobe wannan aka sa mai. Ita shari'a da jabar duk ranar da za a yi ta rana guda ake warewa saboda a sato. Don haka shari'un so a sauran ranakun ake yin su. Don haka yanzu tunda abin ya zo ƙarshe, yana dab da yanke hukunci na ƙarshe.
To Shehu Malam Kabiru, kana ganin akwai wata hukunci da tafi wanda Annabi ya ce kul ta'alau nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa
To da wa za a yi? To wa za a yi?
Ai she Tattaro dukkan waɗanda manyan da suka ce Abdul Jabbar ya zagi Annabi, da shi Abdul Jabbarun, da su iyalansu, da iyalan Abdul Jabbaru.
Da shi za a yi?
A in ya so a zo sun mana tahil.
Allah ya taimaki shehi.
La'natallah. Ko ba haka ba?
Malam Fuad. Malam Fuad.
Kaji ayoyi bakin shehu.
Eh, kaga shi shehi da yake yana da ilimi, kaji abin da ya kawo. Shi bai ce a zo a rantse da Alkur'ani ba, bai ce a zo a ɗora Kur'ani aka ba. Shi ya yarda da wannan mubahalar da Annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ya ce a fito da 'ya'ya da kowa. Kaga shi wannan ya bambanta da wancan kenan. Allah ya sa ka fahimci abin inda nake so in kai ka.
Na gane.
Shi wannan ya yarda, bai ce a ɗauko Kur'ani a ɗora a ka ba. Shi bai ce a ɗauko Kur'ani a ɗora aka ba. Ya bi salon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Malam Shehi, na gode, Allah saka da alkhairi, amma ba a zo kan mubahala ba tunda magana yana wajen kotu.
Mun gode maka shehu.
To ba damuwa.
Allah ya saka maka da alheri.
Mun gode.
Shehi, ina godiya shehi.
Masha Allah.
Masha Allah.
Shehu ne daga
Sai mun zo Germany, eh, mun zo Germany, mun zo a shafa kanmu. Au Spain ne ko Germany? To eh, mun zo Spain, mun zo a shafa kanmu.
Shehu, ba damuwa. Masha Allah.
Mun zo a shafa kanmu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mun doki kira guda guda uku kuma sannan mu kulle phone lines da wannan discussion civil, ba wani zage-zage ciki. Ni a haka nike so, ban so ya abu mai wanga na ji, nice and neat. Ga wani kira na. Salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, barkan ku da dare, ya aiki?
Lafiya kada ka daga murya dan wa, ka fada sunanka da inda kake kira.
Mai sunana Abdullahi, ina kira Sunana Abdullahi, ina kira daga nan Saudiya.
To go ahead, duniya na sauraron ka.
Masha Allah, da Allah ina jin abubuwan da Man Kabiru yake faɗa. Wa a wannan gida kuma na Kibla FM, alhamdulillah, gida ne na adalci.
Haka ne.
A Qur'ani Allah yana cewa wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Wa in za ka faɗi magana, ka faɗi gaskiya, ka yi adalci ko da akan makusancin.
Gaskiya ne, haka ne.
Shi Allah, bayan Allah sun yi rantsuwa akan sun yadda Abdul bai zagi Annabi ba. To shi yana da ayar da ta hana shi yayi rantsuwar ne? Cewar tun da ya ce an kawo.
Tambaya mai kyau, tambaya mai kyau.
Yana da ayar da
Malam Fuad.
Wai kana da ayan da ya hana ka rantsuwan?
Ni ai ban ce an hana na rantsuwa ba. Waye ce an hana na rantsuwa?
To wai tun da ba hana ka ba A wai wannan ka riƙa Alkur'ani a rantsin, kana da ayan da ya ce ka ya kana?
Waye ce an hana na rantsuwa? A ai wanda ya kore, a wanda ya tabbatar shi zai kawo, shi zai kawo.
Aya da ta da yanzu kai tambayar da muke maka, kai kana da ayar da ta hana rantsuwan? Ai mutum ya yi ikirari a musulunci, in ya yi ikirari ba shi ne yake kawowa da ba, kai inkari. A malamai sukan cewa al-bayyinatu mudda'i Yaminu ala ma ankara. Ka gane? Shi wanda ya
Fassara abin da ka faɗa. Fassara abin da ka faɗa.
Fassara dan wa. Wai ka fassara abin da ka faɗa.
Malam Fuad, kai ya wuce, fassara abin da ya faɗa. Kai ya wuce.
Me zan fassara a ciki? Yaminu ala ma ankara ko?
Layin ka na guguncewa, zan ka sake kira. Sake kira.
Eh, Wallahi.
Eh, ba na jinka da kyau. Domin kira uku kawai za mu ɗauka mu kulle phone line na. Malam Kabiru har yanzu shi ya kuke. Wai shi an ba shi aya, wai ayan nan kawai da hadisi yake nema, wai an kasa ba shi wannan kuma.
Malam Fuad.
Eh, ga wani kira nan, salamu alaikum.
Malam Fuad.
Na'am, wa ke kira?
Yawwa, Adamu Ibrahim ne ya ƙara dawowa daga jihar Ekiti State, Nigeria.
To, go ahead dan one Kibla FM.
A gurguje ina da wasu maganganu da zan yi guda uku a gurguje. Magana na farko, ina son in miƙa tambaya na zuwa ga Malam Kabiru, ina son in san matsayin iyayen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wajen Malam Kabiru. Magana na farko kenan. Sannan magana na biyu, ina son in san matsayin Imamu Ali a wajen Malam Kabiru. Sannan magana na uku, magana na uku, a maganganun da Malam Kabiru ya yi a baya akan maganar mubahala, sanda dan uwa wannan Malam Ayuba ya kira, ya yi magana akan cewa shi ba zai yi rantsuwa haka kawai ba, yana sai dai shi ya yarda a yi mubahala kamar yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a yi ta. So ina son in yi amfani da wannan dama in tabbatar ma da Malam Kabiru idan ya shirya, ni ina da mata guda biyu da 'ya'ya guda tara. Ni mutumin Zaria ne. A koyaushe Malam Kabiru ya shirya, tsakanin Kano zuwa Zaria babu nisa. A koyaushe Malam Kabiru ya shirya, ni na shirya, zan tarkata mata na guda biyu da 'ya'yana tara. Idan ya shirya ya sa rana da lokaci, za mu zo mu yi mubahala tsakanina da shi.
Malam Kabiru.
Malam Fuad.
Sannan kuma Sannan kuma
Malam Kabiru.
A'a, ai uku kace, uku kace ai.
Wai uku kace, wai zaka saba alkawari fa.
Sannan kuma a yi haƙuri, akwai magana guda ɗaya. Sannan kuma akan magana Dalilin da akan magana na cewa da yake cewa a kashe Malam Abdul Jabbar, a kashe Malam Abdul Jabbar, Malam Abdul Jabbar yayi batanci ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
A'a, kaka saba alkawari.
Idan misali, idan magana ne akan sul adabi akan janibin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ai babu wanda ya kai wahabiya a nan duniya ta sani. Jalo Jalingo la'anatullahi alaihi littafi guda ya rubuta akan iyayen ma'aikin Allah da makomarsu. Sannan bayan haka duniya ta sani Jalo Jalingo a karatu ya buɗe baki yana zagin Imamu Ali. Duniya tana ji, kowa yana ji. Ya manta da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake shi majibincin sa ne, Sayyidina Ali shi ma majibincin sa ne. Saboda haka duk wanda ya zagi Imamu Ali kada'an ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malam Fuad. Malam Fuad.
Danwa, kaga yanzu ba ka ka sauka kan kesin Sheikh Abdul Jabbar nan fa.
Na'am.
Inda ka tafi ga duka kana da point.
A'a, Malam Fuad.
Amma dai ka dai kauce kan topic nan.
Malam Fuad.
Na Malam Kabiru.
Malam Fuad.
Na'am.
Inda muke da shi, inda muke tattauna ya sauke mu daga kai, amma duk da haka zan bashi amsa ƙwaya biyun har zuwa ukun. Duk da ya sauke mu daga kan topic ɗin da muke yi. Na farko ya ce me matsayin iyayen annabi a wajena, matsayin da annabi ya ba su, matsayin da nake a kai yanzu kenan.
Shine me?
Ya ji ko Malam Fuad?
Ka faɗa. Ka faɗa.
Me matsayin annabi a me matsayin iyayen annabi a wajen annabi? Ya tambaye ka, kana ji na?
Wai ka faɗa
Yana ji na?
Jinka.
Ina matsayin su, wai ka faɗa.
Yana ji na?
Eh.
Malam Fuad, yana ji na?
Ina jinka.
Na'am.
Dan Allah, menene matsayin iyayen annabi a wajen annabi?
Ina jinka.
Kai nake tambaya.
Matsayin iyayen annabi a wajen annabi?
Eh.
Suna first class din aljanna.
To in dai haka ne, nima ina wannan ɓangaren. Sai magana ta biyu.
To.
Malam Kabiru.
Malam Fuad.
Wannan amsar ka ba A'a, shayin mu ba halakan shi daidai.
Sai magana ta biyu. Malam Fuad.
Ta biyu.
Ina kwankwanto.
Malam Fuad.
Na'am. Ina kwankwanto.
Malam Fuad.
Na'am.
Ai ya ce Ai ni ban ja ba. Duk matsayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗau yake akan iyayensa, ni ina wannan matsayin. Yace ga suna first class.
Kai yanzu ba
ajin farko. Tsaya mana, Malam Fuad, tsaya mana, Malam Fuad. Ya haƙuri. A'a, ya haƙuri, ya haƙuri in yi magana. Ya ce suna ajin farko, suna ajin farko a aljanna, kaga jannatul firdaus kenan. Nace in dai haka annabi iyayensa suna wannan ajin, to ni ma na yarda da wannan 100%. Sai magana ta biyu, menene matsayin Imam Ali a wajena? Imam, a'a, ai tsaya in ba da wannan amsar.
Kai ka sa abin da zan yi Ka sa abin da zan yi maka, sai ka baka.
wannan amsar. Tsaya, wallahi in na gaba za ka yi min tambaya.
Gama.
Matsayin Sayyidina Ali, matsayin Sayyidina Ali a wajena ko a wajen wa? In a wajena ne, Sayyidina Ali sahaban annabi ne, jinin Ahlul Bait, ya auri yar annabi, kanin annabi ne, kuma Ahlul Bait ne, kuma halifa manzon Allah ne na huɗu. Sai me kuma yake so in ce?
Menene hukuncin wanda ya zagi Imamu Ali?
Wanda ya zagi Imam Ali yayi mummunan abu.
Ka yadda cewa wanda ya zagi Imamu Ali ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam?
A'a.
Kibla FM.
Yawwa, a'a.
Baka yadda ba?
Na'am.
Saboda ba Malam Abdul Jabbar ba ne ya zagi Imamu Ali? Saboda ba Malam Abdul Jabbar ba ne ya zagi Imamu Ali, ba Wahabiyya ne dan uwan shine.
Tsaya to, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Alaihi.
Ni duk ba ruwana da wannan la'anatin lahi, duk ba ruwana da wannan la'anatin ko kai ba zan gaya ma haka.
Wannan a yi wannan, ke dai maganan ka, yi haƙuri. Ka gane ko?
Yawwa, kai magana ka kawai, ka tafi kan point din da kake ba.
La'anatullah, la'anatullah.
Ba na ka zagi wani ko ka tsina wa, yawwa, ko Allah ya
la'anci wannan abin da shi ma ya so ma, kaga an bata muna tattaunawa. Ka fahimce ni?
Yawwa, sai a bata tattaunawar. Sai magana ta biyu, Malam Fuad.
Na'am.
Malam Fuad, magana ta uku, duk ranar da na shirya zan kira shi a Zariyan, ya bani lambar wayar shi, zan kira shi Kano, ya zo Kano a yi mubahalar, ya turo min da lambar wayar shi.
To yanzu bari mu koma kan maganan nan, wancan maganan nan.
Yawwa to, yawwa to, shikenan.
Malam Kabiru ya tambaye ka batun iyayen manzo sallallahu alaihi wasallam, ka ce abin da annabi Kan shi kake.
Ai na faɗa. Shine wallahi ina kan wannan matsayar, wallahi wallahi wallahi.
Yasa kai yanzu ga kana da aya da hadisi da zaka kawo wanda ya nuna kamar haka manzo Allah ya faɗi?
A'a, gashi ya faɗa. Ai ba malami na, ga malami na.
A'a, ba shi A'a, ba batun shi.
Ai shi zaka tambaya.
Kai da kai yadda da wannan.
Malam Fuad, kana ji na?
Iya haƙuri, iya haƙuri. Malam Kabiru, kai Ana kawo ka, kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri.
Malam Fuad.
Kai kana yawan cewa baka aya ko hadisi. Wannan abin da kace ka yarda da shi nan, ina aya na hadisi domin san ka yadda kamar ka yarda da shi saboda tabbataccen hujja na nan, shi yasa ka yarda da shi, ba wai ka yi ne domin
To ai in dai gaskiya kake so, in dai abin da kake so in faɗa ne na gaskiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi ya zo ya tambaye shi, hadisin yana cikin Muslim, ba ni na faɗa ba, Muslim ne ya faɗa, ba ni na faɗa ba, Muslim ne ya faɗa, ba ni na faɗa ba, Muslim ne ya faɗa. Ya ce wa annabi, iyayena suna ina? Shi yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya kau da kai, sai ya ƙara tambayar annabi, iyayena suna ina? Sai annabi ya ƙara kau da kai, sai ya ƙara tambayar annabi, iyayena suna ina? Ya ce da iyayenka da iyayena duk suna wuta. Magana ta ƙare. Wannan hadisin yana cikin Muslim, ba wai baya ciki ba, yana cikin Muslim.
Ka yarda da wannan hadisin nan?
Ai dan haka ce mai duk matsayar da annabi ya ɗauka shine matsayata. Na yadda, na yadda, na yadda, na yadda, na yadda.
Very good. Bi ma'ana da ya faɗi ya tambaye ka, ka ba shi wrong answer. Ka gan nan ka gwada kaman kai ka yadda kaman iyayen nan suna wuta. Ka gan ka ba shi wani amsa daban farko.
A'a. Ai abin da ya sa ya faɗa haka, ka san abin da ya sa na mai wannan maganar?
A'a.
Saboda ba maganar da ake yi ba ce ya kawo ta, dan kai ya ce ban tattauna ta ba, na ji tsoro. Shi yanzu dan ka ce lalle lalle in faɗi matsayata ne, shi yasa na faɗi wannan. Amma ba wannan maganar muke tattauna ba ya kawo ta, shi yasa na mai wannan salon da yake so, saboda in a bar wannan magana iya haka, saboda ba ita muke tattauna ba. Allah ya sa ka fahimce ni.
Amma
yanzu tun da ka dawo min da ita, tun da ka dawo min da ita, tun da ka dawo min da ita, zan faɗa haƙiƙanin maganar. Kuma ba ni na faɗa ba, Muslim, hadisin yana cikin Muslim, hadisin yana cikin Muslim, hadisin yana cikin Muslim. Ba ni na faɗa ba, ni za a yi challenging ba, Muslim za a yi challenging. Ko ba da kai ya faɗa ba haka kawai da molanka, a'a, da ilimi da hujjoji da sanad da isnadin hadisi, ba da kai ya faɗa ba, kuma hadisi ingantacce ne.
Kun gani ko?
Yawa Malam Fuad, ina tare fa, zan gudu fa.
Eh, ga sauran kiran nan. Salamu alaikum.
Kira da ke kan layi, ayi sauri, ya sunanka? Na'am.
Wa alaikum salam, Sarki Zaki. Ayuba ne ya dawo magana.
A kana magana kan Kibla FM kake magana, Mala Ayuba. Muna nan kan Kibla FM.
Yawwa.
Ya salam. Wai ka kawai ka confuse.
Sorry.
Ka confuse. Ka ga Wutan Kibla FM ya rikitar da kai, ba ka yawa.
confuse ne.
Eh, muna ji ka.
Ina. Yawwa, Mr. Fuad.
Na'am.
Mr. Fuad. Watan na fuskanci Malam Kabiru ba malami bane.
A'a, kaka faɗi haka nan.
Siyasa.
A ba malami A ba malami bane Malam Fuad.
ba malami ne. Mutum gashi yana karanta A kai malami ne, Malam
Ba malami bane dama. A Malam Fuad.
Na'am.
A ni ba malami bane wallahi.
Malam Fuad.
Na'am.
Malam Fuad.
Na'am.
Kana ji?
Muna ji.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ce wa Imamu Ali, "Aliyun minni wa ana min Ali", ni daga Ali ne, Ali daga ni ne. Kana ji?
Aha.
Sannan manzo Allah ya faɗa ya ce, "Man sabba Aliyun faqad sabbani, man sabbani faqad sabba Allah." Ka ji? Duk wanda ya zage ni, duk wanda ya zagi Imamu Ali ya zage ni, duk wanda ya zage ni ya zagi Allah.
Subhanallah.
Malam Fuad, dan Allah ya tsaya anan, zan mai tambaya.
A bare karkare. Ka kai bare karkare.
A ya tsaya, kai ya wuce nan, tambaya zan mai, kai ya wuce nan.
Malam Fuad. Malam Fuad.
Na'am, muna ji, Malam Ayuba, yi magana.
Musulun ne suke ta kakaba mana shi lalle lalle addinin musulunci, shin sahabi ne? Sannan kuma sahabi ne, shin Allah ya aiko mana shi ko manzon Allah Allah ya aiko mana? Da lalle in musulun ya faɗa abu, bara mu duba mu ga cewa shin abin ya tabbata daga manzon Allah ba? Sai kawai in ya faɗa ba shi kenan kamar faɗan manzon Allah, kamar wanda aka mai wahayi. Ana ji, Mr. Fuad?
Na, muna jin ka.
Yau wato shin lalle ne in musulun ya faɗa ba kawai ya tabbata? Sannan menene hukuncin Abu Talib su a gurin su? Su gaya mana.
Idan wa inda kake zuwa da mun gaje, Malam Ayuba, ina confuse wo. An zo ka ta kama da abin na batun Abu Talib, batun kaza. Ai madurin topic gari wani abu daban ne. Malam Ayuba, na ce maka wuta ne fa, kaka zo ka bance ka zo gaya fa.
Malam Fuad bai da hujja
Ka gyara sayon ka, Malam Ayuba.
Ya zo kai.
Sarki Zaki.
Ah, duwa ku.
Sarki Zaki.
Malam Ayuba ya confuse on Cable kaman
Malam wannan ya katse shi, bai san ma inda yake ba. Maganar Sarki Zaki yake kira. Katse shi, Malam Fuad bai ma san inda yake ba.
Ya salam.
Nan Kibla FM ce.
Wannan La ilaha illallah.
Nan Fuad ne.
Malam Ayuba.
Nan Kibla ce.
Bai prepare ba. Kibla FM ba zuwa gaya ba shigo gaya. Duba yanda yake yanzu, ni ma na confuse kaman ya Ya rude, ya rude gaskiya.
Allah ya shigo gaya, ya rude.
Ni da kaina yanzu dai na yarda da magana kamar ya rude. Ya confuse abin da yake.
To Malam Fuad.
Final call fa, kira ta ƙarshe wannan kiran ga za mu doki wanda yake ba shi dama ba. Domin me shi yayi magana. Kai da ka kira yanzu nan, kai sauri sauri, lokacinmu ya kai. Shi yasa in aka baka dama, go ahead kai magana on Cable FM, mu wato gama wannan shirin ga. Mun dawo mu zo mu ci gaba da wannan topic ga, kuma da yake kusan development yana shigowa all the time. Mun keep ku kuma updated and posted on Cable FM. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. Ka wannan kira. Salamu alaikum. Na'am, salamu alaikum. Final call ke ga za mu ɗauka fa. Muka doku kuma wasu na an gaya muku namban Cable FM da za a kira. To in aka kira namban nan shikenan, sai ka je straight to the point. Amma wani na nan sai je yana kira wani namba daban. Nambobi mu suna nan kala kala, amma aka kira aka ce kan wannan ake doka. She ka wato kira kan wannan namban nan. Amma ka je kana kira kan wani daban, ba mu ɗauka, domin ba kan shaka ce ka kira ba. Shi ne abin da ya kamata mutane su fahimci. Salamu alaikum, final caller mu, ya suna, daga na ke kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkan ku da yamma.
Barka ka dai, wane ne ke kira?
Eh, kana magana da Alhaji Sani daga Makka.
Alhaji Sani daga Makka. Makka na wato can manza na manza Allah kenan. Ba wani wani da ba na manza Allah. To muna maka fata alkhairi. Duniya na sauraron kan Cable FM. Malam Kabiru ya sassake wasu kuma sun masa mishi wa kawo aya, wa kawo hadisi. Muna jinka.
Wallahi na dawo daga unguwa kawai na duba sai na ga kayi wani rubutu, sai jiki na yayi sanyi malam. Na ce to dama na daɗe ba leƙo Kibla FM ba, ya kamata in leƙo a gaisa. Baka ji ma murya ta duk ta yi sanyi malam.
Me ka gani rubutu ne? Wanne?
Kamar dai ka rubuta da turanci kamar an yankewa wani malami hukunci.
Ana niyya yanke mishi, Ana niyya yanke mishi wannan hukuncin nan.
Shekara 20. Eh, ba a yanke ba kenan.
Eh, ana niyya wannan abin nan shine ake gani ta ɓangaren nan za a je a yanke abin nan. In shi dai wani iko Allah zai sake shi. Na'am.
To shi da nake so in yi magana da ma in ce to addu'a ce dai ta kawo ni gaskiya. Duk sanda na ga wani musulmi ya faɗa cikin irin wannan mummunar ƙaddarar, gaskiya jikina baya min daɗi. Sai dai ta addu'a Ubangiji Allah ya kare dukkanin wani musulmi da faɗawa irin wannan mummunar ƙaddara wadda za ta kai a ce an yi mai hukunci har ɗauri wajen sama da shekara 20 har da wani abu. Kaga wannan ba abu ne mai daɗi ba, abu ne wanda duk wani musulmi in ya ji ba zai ji daɗi ba. Kuma shi wannan abu da ake zargi na ɓatanci ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yau ko ca aka yi an wanke ka, tashi ka tafi gida an wanke ka, abin kwata-kwata bai yi daɗi ba. Balantana kuma a ce an tabbatar ma da wani abu a kai. To wannan gaskiya al'amari ya kamata 'yan baya ya zama darasi a gare mu, mu riƙa kame harshen mu, mu riƙa kame harshen mu da shugaba sallallahu alaihi wasallama, kuma mu riƙa kiyaye, mu riƙa fin ƙarfin zuciyar mu, dan sai an fi ƙarfin zuciya gaskiya. Yauwa, dan wannan wani zamani da muke ciki, in baka fi ƙarfin zuciya ba kuma baka kame harshen ka, to irin wannan mummunan kaddara gaskiya in ta samu mutum sai kaga abu bai yi daɗi ba. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Kuma ina yi wa bakonka Malam Kabiru barka da zuwa. Kuma na san dai wata ka ce na zo gaya.
Ha, baka zo gaya ba.
Jikina yi sanyi da ma.
Alhaji Sani, baka zo gaya ba. Baka zo gaya yau ba.
Na san halinka, kana iya cewa na shigo gaya.
A wannan dai baka shigo gaya ba, baka shigo gaya ba. Eh, Allah dai sa mu dace. Eh, sa mu dace.
To a nan zan tsaya kuma ne muku fatan alheri.
Amin, mun gode Alhaji Sani daga Makka kenan. To with that mu na ce mun kulle phone lines nan. Malam Muhammadu Kabiru ya yi magana abin da yake ya fahimci ya faɗi a nashi, waɗanda suka kira kuma sun fada nasu. Hey, ra'ayi kenan, baka samu shiri ɗaya. Malam Kabiru, ina son ka duki minti ɗaya ka yi magana ta ƙarshe, musallama da mutan duniya. Gobe same time mun zo mu ci gaba da tattaunawa mu. Go ahead, Malam Kabiru.
To Malam Fuad, kamar yadda dai muka tattauna na wajen awa 2 ba kaɗan, duk da ka ce minti 10, ina kowa fatan alkhairi, kuma duk wanda aka ɓata wa rai ya yi haƙuri, wanda kuma aka faranta wa rai muna godiya. Mun gaya mai dai za mu zo Spain ya shafa mana kai, shehi kenan, saboda shehi ya yi ƙoƙari fiye da kowa. Zan zo har Spain ya shafa. Shehi ya yi ƙoƙari fiye da kowa, kuma ina ma fatan alkhairi kai ma Malam Fuad. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya taimaki zuriya, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya tsare ka gaban ka da bayan. Da duk wani mai sauraron mu ina mai fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammadu Kabiru a Kano kenan, shi ya zo ya join mu ya yi magana, ya fada abin da shi kuma ya fahimci. Bari mu ɗauki wani quick bonus calls nan da sauri-sauri. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ubaida kowaye daga garin Gombe, Nigeria.
Go ahead, kana da one minute, lokaci ya kai, muna jin kan Kibla FM.
Ok, to a gurguje tun da minti 1 ne aka ce an bani tambayoyi ne, zan dunkule su dai, dama guda huɗu ne amma zan dunkule su in tura su akan maudu'i zan yi magana. Ok, to na farko dai zan fara da maganan da yake ta Malam Kabiru yake ta cewa a kawo mishi aya akan maganar rantsuwa. To shi addinin musulunci tunda har yake ta maganan cewa inda abu har ya shafi addini to dole a bashi aya, tunda har wancan ya ce ya bashi shi ma ya ba da ayan da ya kawo shi Kibla FM, sai aka ce a wannan abun duniya ne ai.
Shi Malam Kabiru sai ke cewa abin da ya shafi addini zai ba da aya. Kuma a nawa tunanin suna kafa hujja ne da hadisin da yake maganan cewa wa kullu bid'atun balala wa kullu balalatin finnar. To mu dawo abin da ya shafi addini, mu tafi masallatansu su Malam Kabiru, duka masallatansu akwai sabbin gine-gine da loudspeaker da su tiles da ake sawa da fankoki da AC.
Na'am.
Wannan aiki ne ya kawo mana aya ɓoro-ɓoro ko hadisi ɓoro-ɓoro da ya ce a yi shi. Tambaya na farko kenan. Tambaya na farko, Mr. Fuad.
Na farko, na'am, na biyu.
Sai tambaya na biyu akan maganan minti 10 da yake cewa wai in shi aka yi wa tambaya zai amsa. To kar ya manta cewa duka ka'idodin da aka yi magana akan batun zaman muƙabala ba a ba wa Malam Abjabbar abin da ake kira modality ba, ba ba shi tsare-tsaren zaman muƙabalan ba, bai san minti 10 zai tattauna ba, sai da ya shiga gurin aka ce masa amsa mana tambaya minti 10. Saboda an ɓoye duka tsare-tsaren, an ɓoye shi yadda suka faɗa da farko haka suka yi ba. Sai da ya shiga gurin ya san tsare-tsaren. Tambaya na biyu kenan. Sai magana na uku da wani ɗan uwa yake ce masa wai ya shirya akan maganan mubahala, zai taho tun daga garin Kaduna har garin Kano da iyalansa da 'ya'yansa. Har Malam Kabiru yake cewa lalle lalle wai duk ran da ya shirya zan, in na shirya zan kira ka. A'a, ai ba abun ba haka yake ba, ka ji wani wayo fa. Malam Kabiru ba zai zo yayi wayo ba.
Ai wayo yake so ya nuna ko?
Shirya. To ai baran da zai ce ya shirya, ai shikenan magana ya kare da an gama program.
Na'am, ranan nan ne bai kaiwa.
Yawwa, to ai tun daga wani ya ba da kanshi voluntarily. Tunda ya bugo ya ba da kanshi voluntarily dan Kaduna. Za a ɗauki numban shi ne, kai Malam Kabiru ka ce ka amsa Musa ga rana da lokaci, kai Mr. Fuad sai ka making arrangement ya zama kana ka zama alƙali.
Kai, wato motan da za su shiga su je inda za a yi mubahala na ni zan biya kuɗin mota.
wani ya gudu
Ni na biya.
To shi ai sai ya yi wayo ya ce zan karɓi numban ka, in na shirya zan kira. Yaushe za ka shirya, Malam Kabiru? Yi mana bayani.
Malam.
To bari kuma in conclusion.
Na'am.
Da yake magana akan yana yake hasashen 26 years Malam Jabbar zai yi facing. Wataƙila gwajin dafi ne domin a turo su a ga yaya abun, yaya mutane za su karɓi magana. So mun zo muna condemning wannan abun, ba daidai ba ne, zalunci ne. Ko shi kanshi Malam Kabiru ya faɗi abin da yake cikin rai tsakaninsa da Allah yanda ya san zai mutu, yana nufin Malam Jabbar willingly ya zagi Annabi Muhammadu? To daga ƙarshe, magana ta ƙarshe shine akan maganan iyayen Annabi Muhammadu. Wallahi ka Malam Kabiru, akwai abun kunya a wannan lafazi naka da ka fito kake maganan cewa Muslim ya ruwaito, kai kana kan wannan. Ina aya da take magana ma kunna mu'azzibin hatta nab'asa rasula? Ina wannan ayan? Sai ka yadda wannan ayan ka kama Musulun. Musulun mutum ne malami, ya girme mana, ya riga mu zuwa, ya tara hadisai, ta iya yiwuwa a cikin maganganunsa a samu mai kyau, a samu mara kyau. Amma ga aya can tana magana, ka ce ka kama wannan, ka yadda ina ka kai mana ayan? Ka zo kai mana tafsilin wannan ayan. Salamu alaikum rahmatullah.
Malam Muhammadu Kabiru, ka gan tambayoyin da ya arrange makanga, ka take note, ka rubuta duka. Mun dawo same time gobe, mu zo mu ci gaba da tattaunawa. Ka zo da amsan nan, ancestors nan ka kawo, ka zo ka kare kanka on Cable FM. Domin shi wanda ya kiran ga ya dame shi kaman ba shi ya kira farkon na ya zo da wannan tambayoyi ba, in ba ka ba da an yi ta kenan. Ya dame shi kwarai-kwarai. Amma kama yanda muka yi alkawari, gobe in Allah ya yarda za mu zo mu ci gaba da tattauna wannan. Mu ba wannan kuma minti ɗaya. Salamu alaikum, one minute. Ya sunanka, daga naki kira?
Sunana Abubakar Bashir daga Kano State, Nigeria.
Welcome to Cable FM, duniya na sauraron ka. Go ahead.
Kai magana.
To Mustapha, na zo na samu shirin ne ana yin sa. To amma kamar yadda na fuskanta, na ji an yi shira da wani ko Malam Kabiru sunansa ne?
Malam Kabiru, eh, malami shi ma daga Kano yake.
Yawwa, ok, to yana magana da an samu kuma wani dan Zaria, shi ya ce za a yi mubahala da shi, dan Zariyan zai zo da iyalansa nan Kano a yi mubahala.
Eh, amma Malam Kabiru ya ce wai dakanta tukuna, in ya samu rana ya gaya mishi wani rana ne ya karɓi number one shekara shi sai su gamu a yi wannan mubahalan nan.
To wannan wayo ne, ka san su yan izala suna da wayo ne. Ba zai faɗa ba wallahi.
A wani
Mustapha, kai ya kamata kai fixing day.
A ya, ba, wayo ta yaya? Domin kaga yana gan kamar ya kamata a da tsari, a sa lokaci, yaushe ne, ina za yi, su za su kasance shaidu, duka sari sari shi yasa ya ce a bari ya kira ibada wannan dating nan da sauran wato details na wayo cikin wannan.
Ah no, Mustapha, you are the one, kai ne za ka yi wannan, kai fixing day da lokaci, tunda na ji ka ce za ka biya kuɗin mota.
Kuɗin mota gaskiya ne.
Tunda ka ce za ka biya kuɗin mota, yes, to kai za ka yi fixing day da time da lokaci da guri, in ya isa ya zo a yi. Wallahi ba zai zo ba.
A shi ka gani yanzu gaba shi Malam Kabiru, ka gan yana da yara jinjira, ka gani ko jinjira kuma a zuwa ka sa ta cikin mubahala ba ta ka wani shi ku bari ta girma kadan mana. Yadda kuke yin abin da kuna so ku shi da zafi ƙwarai, ku samu hankuri. Jinjira a haifi da shekarun jiyan ga ku ce ya doko ta kauta wannan mubahala mai zafi zafi haka. Ni da gaskiya ba ni tare da wannan shawarar nan, ba ni tare da wannan. A'a, yayi sauri ƙwarai.
A'a Mustapha.
Na'am.
Shikenan Mustapha. To Mustapha, to Mustapha, na gode Mustapha.
Gode maka. Allah saka da alheri. Eh, kun gani ta sa da wannan ayi haƙuri kadan. Ayi haƙuri. Komi da haƙuri ne, ana yin shi ne kadan kadan kadan. Amma yanzu mutum an ba shi an Ubangiji ya sallame shi da wata jinjira shekarar jiyan ga. Sai wani ya kira daga Kaduna ya ce wai doko jinjiran ne ya zo da ta a yi wani mubahala, in wani abu zai same shi ko ya sami jinjiran. A wani baba zai kawo da ya shi wurin da. Sai sa ni gaskiya ina tare da Malam Kabiru ta kawai, ya salam, ina tare da shi ka ta wannan ɓangaren na abin yayi critical, dole ne ba kan shi shawara. Mun dawo gobe same time mu zo mu ci gaba da tattaunawar mu on Qibla FM. Kuma ya yi very engaging, ya yi very very engaging. Another 30 second, 1 minute, 1 minute. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? 1 minute.
Wa alaikum salam. Mr. Fuad, barka da dare, da fatan kun wani lafiya.
Lafiya kalau.
Sunana Muhammad Awal, ina kiran ku daga Bahrain.
Ah, Sheikh Muhammad Awal, fata alkhairi, ya kake, ya family?
To alhamdulillah, almajirinka.
Masha Allah. Eh, muna nan lafiyar mu kuma ba wani damuwa, sha alkhairi. To duniya na sauraron ka, bismillah, sannan mu zo mu wrap up.
To masha
Amma kafin ka ci gaba, Malam Kabiru ya sauke ce gobe zai zo mu ci gaba, ba shi nan tare da mun dai wani tambaya ne. Na baka heads up.
To ya sauka?
Ya sauka domin gobe in Allah da same time mu zo mu ci gaba. Shi yasa ka yi maganan ka, wani tambaya ne yana jin mu ya rubuta, kuma gobe ma in ya zo ma ka biyo shi. Amma mubahalan dai kara fitine shi da shi wannan dai bai ji.
To insha Allah
Sai ta ku aje wannan abin Bismillah.
To shikenan. To shikenan. Da farko dai ina ma al'umma masu saurare fatan alkhairi da kuma mika saƙon ta'aziyya da ƙara ban haƙuri da shawara ga ɗalibai masoya manzan Allah kuma ɗaliban Abdul Jabbar. Ina ƙara musu ta'aziyya da jinjina. Da farko dai ta'aziyya, saƙon ta'aziyya na wannan ibtila'i da ya, ba za mu kira ta, za mu kira ta jarabawa da ya afka ma shi Amirul Wa'izina. Ubangiji Allah ya ƙara musu haƙuri kuma Allah ya gaggauta kwato shi daga hannun wannan azzalumai miyagun mutane.
Amin.
So shi kuma ɓangaren su Wahabiyawa muna musu addu'a da kuma miyagu wasu da suke cikin ɗariƙu na Tijjaniya da aka haɗa kai da su, wa'anda ba su da tunani, aka haɗa kai don a murƙushe wani wanda suke da saɓanin fahimta da shi.
Masu rabo a cikinsu muna musu nasiha da su ji tsoron Allah. Duk wani abin da zaka samu a duniya za a baka shi, kafin kai an yi wasu sun samu an ba su abin da ya fi wanda aka baka, in ma mukami ne, in ma kuɗi ne, kuma ya ƙare. Wasu kuma abin ma bai ƙare ba, kuma su sun bar duniya ɗin. Ƙaramin misali daga ciki, waɗanda aka haɗa kai da su ɗin aka ma Abdul Jabbar abin da aka mai a cikin su, Abdul Jabbar ɗin na raye da suke burin a kashe shi, Allah ya kashe shi ya hatsarin mota. Kuma wanda wannan aya ce Ubangiji ya nuna musu, amma ba kowa ne zai iya fahimta ba, saboda shi wanda ya riga ya tafi, wanda ke da rabon ya sha wahala, to baka da inda za ka iya kwatan shi. Amma abin tausayi ne ga mutane, musamman irin su Kabiru da suke fitowa suna magana wai suna cewa wannan bawan Allah zagin annabi yake. Na farko ina mu wasu uzuri, amma irin su Malam Kabiru bana musu uzuri, saboda abin da ya ce musu bana musu uzuri shine abin da yake ka shige shi da jahilci, kuma baka yadda cewa kai abin da kake kuskure ba ne, kake ganin cewa daidai ne, har kake iya zartar da hukunci akan ka, kake cewa wai a yanke mu hukuncin kisa, alhali abin da kake faɗi kai kanka baka da tabbaci akan abin da kake faɗi. Na'am.
Na'am.
Baka da tabbaci akan abin da kake faɗi, kuma kana rantsuwa kana cewa wai a kashe shi, annabi yake zagi. Malaman nashi yanzu, Mr. Fuad, abin takaici, akwai bidiyo da na yi downloading, na zo na cire bidiyo din na goge shi kuma, amma zan yi ƙoƙari in yi downloading in tura maka insha Allah, ko cikin daren nan zan duba, in na gan shi zan yi downloading zan tura maka. Su malaman da suka yi mukabala da shi, da Kabiru Kifi da su wannan me sunan shi, ɗayan malamin nan ina manta sunan shi, wanda yake gefen malam wanda yake gefen Kabiru, wanda ya sa malam malin, ba Rijiyar Lemu ba, shine Rijiyar Lemu?
wanda Wanda ci akwai Rabiu, sannan akwai wanda ya ci gaba.
Shine.
Na'am.
Shine Rijiyar Shi yayi bidiyo, shi bidiyo zan yi ƙoƙari in duba, Allah ya sa a cikin trash na bai goge ba, zan duba shi zan tura maka shi.
Malam Rabiu.
Kaga su Malam Kabiru suna cewa Abdul Jabbar ya zagi annabi ne. Mu kuma dama duk wanda yake karatu ya san inda suka dosa. Mr. Fuad, ko kwanaki da aka zo ana maganan nan, mun yi maganan muka ce Abdul Jabbar su ba annabi suke karewa ba, su suna kare Anas da littattafan Bukhari da Muslim ne, ba annabi ba ne damuwansu. To a hankali ko gashi malaman nasu sun zo sun fara faɗi. Shi Rijiyar Lemun bidiyo ne yake maganan cewa an bar mutum yana ƙoƙarin ya rusa Anas bin Malik, ya rusa Bukhari, ya rusa Muslim. To don littafi za ka yi addini? Kaga an bar maganan cewa annabi yake zagi ko? Wai an rusa sahabban annabi, da me za ka yi addini? Su kuma irin wa'annan abin tausayi, wa'annan sakarkarin da ake tattarawa aka ma mutane famfo ake cewa yana zagin annabi. To yanzu abin yana fitowa, Allah na matsan su. Ka san idan ka yi abin da yake ba alkhairi ba, duk wayanka wata rana sai Allah ya matse ka, sai ka rasa ina wayan naka ya je, ka saki maganganu wanda kuma a hankali a hankali masu hankali suke fahimtan ka, ko da ba su yi karatun addini ba. Malaman sun koma suna maganan cewa Anas bin Malik da Bukhari da Muslim Abdul Jabbar yake rusawa. Dalili ya ce su makaryata ne, suna kirkiran hadisan ƙarya suna jingina ma annabi. To kaga abin ya fara fitowa. Kuma hadisan dama ai ba su ƙaryata babu hadisan ba. Abin da suke tuhuman shi, kamar Kabiru shi yana cewa wai babu hadisan, ƙarya ne. Shi ina tausayin shi ne saboda bai yi karatun addini ba. Ba kuma wai ina wai gaya mai magana ba ne, duk da ba mai karatu ba mu ma, amma inda yayi karatu ba zai dinga tsoma bakin shi a cikin ta yanda yake hawan kan al'amarin ba. Su suna tuhuman cewa ya amfani da lafazi wanda babu shi a cikin hadisi. Shi Kabir kuma yana cewa babu hadisan da aka karanto. A wurin zaman babu wanda ya ce babu wannan hadisan. Su da ake maganan suna cewa ne lafazi ya amfani da shi, ya ce kaman ba ma guji, ya ce ya jingina an ce ya yi fyaɗe, kuma shi ya ce kama ne. So shi kuma zai ke maganan ayyukan ne, yake cewa ayyukan masu irin aiki kaza ai mutane kaza ne. Misali sai a ce zagi, ko abu a ce wani ya keɓe da matan da ba nashi ba, wanda ba ma guje ne ke irin wannan aikin. Wato ba ma guje shine wanda bai da addini misali. Ka gane abin da ake nufi misali, wanda tunda ko kiristanci babu kiristan da zai shiga ɗaki da matan ba matan aure. Ka gane misalin da ake, sai suke tuhumar shi, to ina wannan kalman da ake da ya magana ya faɗe ta, ina take a cikin hadisin? A hadisin dai an ce ya keɓe da ita ko a cikin ɗaki ko ta je wani wuri ya biya mata buƙata. To kai ka ce ya keɓe da ita irin siffa na maguzawa misali, iyalin wani, ina aka rubuta ba maguje? Kaga su suna tuhuman shi lafazi ne da ya fassara da shi.
Shi kuma Kabiru yana zuwa yana cewa babu hadisan, kuma hadisan akwai su, sun kasa korata hadisan saboda hadisan na nan a cikin littattafan su. Amma abun takaici, wai ka ji wani yana fito yana cewa wai a kare a kashe wani, a kashe wani, a kashe wani. Malaman me yasa suka yi shiru yanzu suna ta karo da juna? Kuma in wannan ne, na ji wani ya kira yana cewa yana ba da misali, ai in ma suna cewa saboda abin nasu ba tsoron Allah ba ne, ba Allah ba ne a ransu, ba annabi ba ne a gaban su. Gumi, Sheikh Abubakar Gumi shine mutumin da ya fara fitowa a media da furfuran shi, kowa ya sani, duniya ya sani, ya ce annabi kamar misali kamar envelope ne. Idan aka turo maka message a envelope, idan me kake da buƙata, ka yage envelope din ka cire message din. Envelope din ka cire message din yana da amfani, aka ce ai ce sai ka jefa. Billahi azimu duniya ta san wannan. Gumi har ya mutu kuma bai janye maganan nan ba. Akwai wani dan iska cikin su da ya fito ya ce Gumi ya zagi annabi?
Na'am.
Maganganu na rashin hankali malaman su suna iya hawa su. Yaron Gumin shi ya zo ya ƙara magana kwanaki, wanda na ji Asadus Sunnah har ya mai raddi akan cewa kafin a zaman da shi ke cewa baya goyon bayan Abdul a zaman nan da Abdul Jabbar saboda akwai abun kunya da zai iya faruwa, in ji shi yaron Gumi, Dr. Gumi kenan. Asadus Sunnah yake cewa saboda wasu dalilai kamar haka, wa'annan littattafan shi abin da yake cewa a kira mutane zuwa malikiya kenan, salafanci da ake ƙoƙarin kiran mutane a ture shi, a yi abin da ya shafi malikiya. Afirka an san mu akan mazhaba ce ta malikiya. Duk wani wanda yake ba maliki ba a dawo da shi da ƙarfi da yaji, hukuma ta dawo da shi kan malikanci. Asadus Sunnah abin ya ɓata musu rai saboda su wahabiyawa ne, su suna kira ne zuwa ga ƙungiyar salafanci. Ya mai raddi yake cewa shi bai ma ga amfani da dakta zai ce wai kar ai muƙabala da Abdul Jabbar ba, shi yana da ma ilimin muƙabala ne, ya taɓa yin muƙabala da ya taɓa yin muƙabala. Sannan abin da yake cewa kar a yi muƙabala da Abdul Jabbar, shi ma saboda yana da irin case irin na Abdul Jabbar ɗin, saboda yana sukan annabi kai tsaye. Akwai karatun da yake cewa gashi nan da suna, yake cewa a raziyatu yawmil kamis, Alhamis ɗin da annabi ya zai bar duniya yake
Ya ce a kawo mishi pen and paper.
Annabi ya ce a zo mai yau, ya ce a kawo mai paper ya rubuta abin da a bayan shi ba zai mutu ba, ba za a bata ba. Sayyidina Umar ya ce ai a bar shi, zafin ciwo ne. Har a wasu lafazin ruwayan ma yake kiran shi kaman ya zautu ya taɓu, wa iyazu billahi. Yayi magana ne yake cewa a wannan lokacin Sayyidina Umar ya fahimci annabi rushe addinin zai yi. Bidiyo ne gashi nan yana yawo, ya ce annabi a wannan lokacin rusa addinin zai yi. Umar, Allah ya sanar da Umar, Umar ya hana a bashi. Da Umar bai hana shi ba, da wannan fefan da zai rubuta rusa addinin
zai. Da ya collapse addini gaskiya, na tuna da wannan wazin shi nan da yi.
To bidiyon Asadus Sunnah ya mai raddi yake cewa abin da kake gudu, ai in aka yi ma Abdul Jabbar din, kai ma muna nan za mu yoyo kanka sai mun titse ka irin sakin layi da kake akan annabin. Abin da yake suke magana za mu titse ka sai ka gaya mana wannan maganganun da kake yi. So yanzu an yi na Abdul Jabbar din, kaji sun nemo daktan, sun nemo Jalo Jalingo da ya akan Sayyidina Ali, sun yi na sigiyar Argungun da suka zazzagi sahabbai da annabi. Babu wani wanda ka ji kawai su kawai mutane ne wanda suke haɗuwa su ci mutuncin wanda duk suka saba da shi. Billahi azimu, billahi azimu Mustafa, duk ran da ka ji ba wahabiya ya yabe ka ko dan izala ko ya jawo ka a jiki ko ya ce maka musulmi, to kai tuhumi imaninka. Billahi azimu, na rantse maka da Allah.
Rantsuwa kake yi ba?
Za mu jira shi gobe. Allah, na rantse maka da Allah, Mr. Fuad, duk sanda ka ji dan izala ko wahabiya ya yabi imaninka, to billahi azimu ka rufe kanka daki ka ta kuka, ka shiga uku, saboda ka ɗauki hanya ne na halaka irin nashi. Kuma shi Kabirin muna nan muna jiran shi, Allah ya kawo shi gobe, zai zo ya gaya mana. Za mu zo insha Allah, za mu yi ƙoƙari za mu yi magana da shi, ya gaya mana inda Abdul Jabbar din ya zagi annabi, hadisan akwai su koko babu, lafazin da ya amfani da shi ne ba daidai ba ko kuwa in lafazin ne, to sai a karanto hadisan, shi sai ya fassara mana, ya gaya mana mai hadisan suke nufi. Tunda dai babu yanda za a ce yanzu baban wane misali, mace ta zo ta ce tana da bukatan shi, ya ce je ki.
Wai wannan nan duka wai ba ku ji, wai ku ba ku, wai ba ku fahimtar larabci ne fa, ku ba ku fahimtar larabci.
Zai zo ya mana bayani.
Shi yasa kuke wani fasara daban ne. Sai Allah kai mu gobe mun zo mu ji magana. Mun gode maka, Sheikh Muhammad Awal daga Bahrain. Allah ya saka maka da alkhairi. Thank you so much. Mun gode. Bawan Allah shaka wato Muhammad Awal ya yi bayani. In Allah kai mu gobe kamar da muka alkawali, same time.
Mun zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Gobe fa akwai magana, akwai magana gobe. Allah ya kai mu da yawanci da lafiya. Kuma website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Akan wannan site akwai nambobi mu da ake daukawa kira in ana irin wannan shiri kan Kibla FM. Kana da abin da kake son ka faɗi, to za ka kira kai kuma ka zo ka faɗi. Amma ka tuna, ku tuna, Kibla FM ba a zuwa gaya, Kibla FM ba a kira gaya, Kibla FM ba a shigowa gaya. She ka shirya da kyau sannan kake kira. Gonan Fuadu Umar ba shigowa she ka sa takalmin ƙarfe, in ba haka ba kaya shi ya sauke ka. Until the next one, na ce muku salam.